Da nake so in ja hankalin mutanenmu Hausawa, a musamman musulmai, lallai zai zama abin kunya, zai zama abin ci baya a ce a wayi gari a ce wanda zai yi gwagwarmayar nemo muku yanci mace ce. In na ce mace ce, shine akwai wata mata wadda mun sha yin magana akan ta, wadda ake kiranta Kaltume. Ko shakka babu, bayan mace ce, a matsayinta na mace kuma ga ta arniya, domin ba ta da alaƙa da musulunci, domin ba magujiya ce, ba ta da wani addini da take, domin ta daɗe da yin ridda daga addinin musulunci, ta ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A gefe ɗaya ta ci mutuncin duk waɗansu waɗanda suke manyan malamai masu mutunci.
Sani ɗan tasha, ɗan cire, ɗan zina, ɗan gaba da alfatiya, haba ɗan iska. Abin da nake so in ja hankalinka, ba za ka iya ɓata mini suna ba, domin kashi kashi ne, kuma daiman daiman ne. Takalmin da nake sakawa ya fi ɗan Fodiyo daraja. Abu ɗaya kawai zan mayar maka martani. Zancen ku ce kafira arniya, wannan na riga na saba. Amma zancen ku ce wai na ci mutuncin manzo sallallahu alaihi wasallama, Ka ce na ci mutuncin Ubangijin Fulani. Ga wani ma cin mutuncin. Allah ya tsinewa ɗan Fodiyo. Allah ya la'anci ɗan Fodiyo. Allah ya tsinewa Abdullahi Gwandu. Allah ya ƙasƙanta Abdullahi Gwandu. Allah ya wulaƙanta zuri'arsu. Allah ya tsine Bello ɗan gidan ɗan Fodiyo. Allah ya la'anci Bello ɗan gidan ɗan Fodiyo. Allah ya ƙasƙanta zuri'arsa. Allah ya tsine wa uwar da ta haife ka. Allah ya ƙasƙanta uwar da ta haife ka. Allah ya wulaƙanta uwar da ta haife ka. Allah ya ɗoro wa ‘ya'yanka masifa da bala'i da cututtukan da ba su da magani. Allah ya ƙasƙanta Fulani. Allah ya wulaƙanta Fulani. Allah ya tozarta duk wani Bafulatani da ike taka doron ƙasa. Ko yanzu ba ku san ba wannan ya zama tsohon yayi a gurin Hausawa? Da ne in kuna so ku ɓata wa mutum suna sai ku ce ya zagi manzo sallallahu alaihi wasallama, ku ɗauko taya ku zuba mar man fetur ku ƙone shi. Mutum yana salati yana salar da Ubangiji yana ban zagi manzan Allah ba, la ilaha illallah Muhammada Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ƙone ramas, sai an je gurin Ubangiji ba ayya zambin qutilat. Wannan lokacin ya riga ya wuce Sani, wannan lokaci ne na cin uban Fulani, a ci ubanku kuma ba uwar da za a yi. Saboda ku ƙasƙantattu ne, ku wulaƙantattu ne, ku ‘ya'yan cire ne, ‘ya'yan zina ne, waɗanda ba ku da tushe, ba ku da asali, ba ku da ƙasa, ba ku da al'ada, hatta harshen ku tsinannen albarka ba za ka iya magana da harshen Fulfulde ba. La'anatalla ala jami alfulani wa ma tuwajado fukurar ardiyya. Sani, ubanka zan ci, la'ada waje in fa kana da uban, ko kuma in ce uwarka zan ci, domin ku da uwa kuke tunƙaho. Sani, wannan ya riga ya zama tsohon yayi. Idan kuka ce na ci mutuncin malaman addinin ƙarmatanci, na ci, zan kuma ci gaba da cin mutuncinsu. In kuka ce na ci gaba ko kuma na ci mutuncin malaman addinin fodiyanci, ‘ya'yan cire, ‘ya'yan zina, ‘ya'yan gaba da alfatiya, wannan zan ci gaba da cin uban la'ada waje. Yanzu kai kana zancen wai ni mace ce nake shugabanci. A'a Sani, abin ai yafi ƙarfin shugabanci. Tab, ina, ai na fi ƙarfin in zama shugaba ni a gurin Hausawa. Na wuce wannan level ɗin Sani, ni uwa ce, uwa ma ba da mama a gurin Hausawa. Ka san kuma uwa ta fi shugaba, domin shugaba zai zo, shugaba zai tafi. Uwa kuwa in ta zo sau ɗaya take zuwa, kuma in ta tafi tana nan har duniya ta tashi. Uwa ma ba da mama, Kaltum Allin Bajitami.
Abin da nake so da ku 'ya'yan Fulani, shure-shure baya hana mutuwa. Sani, abin da nake so in ja maka hankali, ku haɗa ya naku ya naku, ku fice ku bar ƙasar Hausa. Ba ku ga abin da ake muku ba a Burkina Faso jiya? Lokaci guda mutum 300 aka yanka. Akwai bidiyoyi, zan yi ƙoƙari in ɗora idan za a bar min shi a Facebook. Zan ɗora kowa iga abin da ake muku a Burkina Faso da Mali da Senegal. Baka ga yadda ake cika tirila-tirila ake korar ku a Ghana? Sani, wallahi, tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, haka za mu kore ku a ƙasar Hausa. ‘Ya'yan Hausa, kowa ya nemi bindiga. Kowa ya nemi bindiga ya kare kansa. Lokaci ya fa kusa. Wannan bututu da na ce zan busa na tashin kiyamar Fulani a ƙasar Hausa, ku shirya a duk lokacin da aka busa. Ya kamata a yi dirar mikiya, a shiga saƙo da lungu, duk inda Bafulatani ike a kore shi. Wallahi sai mun kore ku. Sani, kana kai cewar kai malami ne, don uwar uwar uwarka ka duba tarihin Andalus shekara 800 da wajen goma sha. Ka je ka Spain don uwaka ka gani, babu alamar su, an fatattake su saboda ƙarya suka yi da sunan addinin Musulunci. Don uwar uban ɗan Fodiyo, kai sha sha sha. Ka je ka tambayi tarihi na Zinjibar. Ƙaƙa aka yi wa Larabawan Zinjibar. A cikin awa 12 aka fatattake su, suka ka jefar da kansu a cikin kogi suna mutuwa. Wasu ma a rijiya suka ka jefa kansu. Sani, wannan lokacin ya zo, so nake duk Bafulatanin da ike doron duniya isani ya nema ɗan uwansa Bafulatanin da ike Najeriya mafaka, domin za mu kore ku. Wallahi, tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai kun bar ƙasar Hausa. Ku kuma 'ya'yan can kacakare, waɗanda kuke kiran kanku ku Hausawa ne, kuma kuke raɓa da sunan Fulani, dama ku la'antattu ne, Allah ya la'ance ku, manzo ya la'ance ku, mala'iku sun la'ance ku, kuma mu ma za mu ci gaba da la'antar ku, domin la'anatalla alaikum wal mala'ika wan nas ajma'in, la'ana mutatabi'a. Haka Ubangiji ya faɗa. Sani, kana ku azumi? Na tabbata baka azumi, domin ku ai ba abin da kuke a masallacin nan banda luwaɗi da ƙananan yara. Karfan ɓallo maka liƙi, ɗan iska, shege, ɗan tatsi ne. Kai, takalmin da nake sakawa ya fi uwar ɗan Fodiyo tsarkaka har a gurin Ubangiji. Kana zancen manzo, yo ai ni a gurin manzo ‘yan lele ce, ‘yar gaban goshin manzo sallallahu alaihi wasallama ce za ka ga ranar gobe kiyama. A lokacin da an tashin kiyama ana ina allin bajita ma ana ga ta can kusa da manzo, ga ta can. Yan gwagwarmaya gaba ɗaya mun ɗunguma. A lokacin nan ake iban ku, ake waƙa ku a wutar jahannama. An kawo ubangijin ku la'antacce tsinannen albarka ɗan Fodiyo, an sa a rautaki a maƙogaren shege, an wujijjiga, an maka shi a wuta. A wannan lokacin dan uwar ubanka za ka san wane ne yake ƙaunar manzo. Ai a duniyan nan ina ba ku tabbaci, har ku mutu Fulani ba za ku mance da wannan muryar ba, domin wannan muryar da kuke cewa wai na ɓuya, a'a, na faɗa muku fa ni ƴar Kyawa ce. Ka je gurin Adamu Aliyu Kyawa, shine hakimin Kyawa, don uwar uwarka ka faɗa masa, ko kuma ka tambaye shi daga wanda gida na fito don ubanka. Kai almajiri ne a gabana don uwar ubanka. Kai almajiri ne don uwar ubanka a gabana, domin kai ka tafaran jahili ne. Kana ƙarya ne, kana cin abinci ba ka da komai. Ai na ga masallacin naka a Abuja, shege. Yanzu dama wani shine masallacin naka, tsinannen albarka. To Ubangiji Allah ya tsine wa Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto. Allah ya tsine wa mahaukaci da sanda. Ka san mahaukaci da sanda shine Sunusi Lamiɗo Sunusi. Kuma na ji ka ce wai in na isa na fito mu tattauna da ni da kai. Haba, haba Sani, ai ko giwa ta lalace tafi ƙarfin talle. Idan kana so na fito, ka faɗa wa fasiki mazinaci ɗan giya Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto, wanda in sa masa Shetan of Sokoto, ka faɗa wa mahaukaci da sanda, shugaban ƙungiyar Fulako ta duniya, don uwar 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 uwarsu su fito su tunkare ni. Su ne suka isa in ɗan ba su lokaci, su ɗin ma dan babu wasu he su ɗin ne. To ƙaƙa za a yi? O Sani, ashe an sa ƙungiyar ku a ƙungiyar ta'addanci. Ƙungiyar Miyar ta Allah ta zama ƙungiya ta ta'addanci ta duniya. To ai wannan so mun taɓi ne.
Kunnen kuka ga, gangan jikin bai zo ba. Ka yi zancen ba ni da addini. Ka san ni idan zan yi magana sai ina da hujja, ina da dalili. Tsaya in ɗauko maka ɗanka sai mu tambaye shi ana azumi, yana azumi ko baya yi. Kaɗan ka gani. Ku sa min yaron nan, haha, yaron nan ɗan Fulani, ku sa mini shi mu gani yana azumi. Daga nan sai mu san meye ma addinin Fulani. Rufe min magana ta, yaro.
Yanzu fami ne an ka baka ko menene?
Fami ne.
Har da giya an baka giya zaka sha kenan. Eh?
In na leda ne zan sha.
Ok, kace in giya na leda ne zaka sha. Amma ba za ka sha na leda na kwalba ba. To yanzu da azumi ya yi kusa, ya zaka yi?
Ai ni ba na yin azumi.
Ha? Ba ka yin azumi? Kai musulmi ne ko kai kiristan ne?
Ni Fulani ne.
Kai Fulani ne?
Eh.
Kai ba musulmi bane, kai ba kiristan bane, kai Fulani ne.
Allah bai san me yake bane. To mu koma Sokoto. Me yasa kuka bari ake bautan hubbare na Ɗan Fodiyo? Har ta kai ma filanin ƙasar nan, ko ka biya kuɗin aikin haji ba za ka je tafi Makka ba sai ka je Sokoto hubbare. Ni da idona na je na gani. Dawa ake zuba ma kabarin Ɗan Fodiyo, gero, duk wasu abubuwa. In ka je kuma akwai waɗanda suke ci a wurin kaka da kakanni. In ka je su ce faɗi damuwanka, shehu yana ji ya biya. Ba Allah ba. Dole Mansur, kai farfesa, me kuka kan haka? Da ku da masarautar Sokoto, me kuka yi don ku hana? Akwai bala'i da sharrin da ya kai shirka? Ana roƙon Shehu Ɗan Fodiyo ba Allah ba. Me kuka yi? Duk kullum.